Tabbatar da cewa kawo yanzu an samu ci gaba mai yawa sosai a tattaunawar cinikin Rodri tsakanin Barcelona da Manchester City. An bayyana cewa Barcelona za ta ƙara tayin da ya kai euro miliyan 65 gami da ƙarin euro miliyan 5, jimilla zuwa euro miliyan 70, kuma suna fatan ɗan wasa Rodri zai zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ranar Litinin mai zuwa, in ji jaridar Cadena Ser. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa dole ne mu yi nasara, kuma ina tsammanin wannan shekarar ita ce shekarar da zamu lashe kofuna. Ina da tabbacin zamu dawo kan nasara, zamu ci gaba da mayar da hankali tsawon duk kakar wasa ta bana. Yanzu dole ne mu lashe kofuna, in ji Mbappe. Tuni Mbappe ya bayyana jin ƙwarin gwiwarsa a sabon babin kakar wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar da ma'aikatanta kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ina matuƙar farin cikin kasancewa ta da kowa a filin ɗaukar horo na Valdebebas. Wannan shine lokacinmu na ɗaukar mataki na gaba domin lashe kofuna, in ji Kylian Mbappe. An rawaito cewa ɗan wasan gaba Julian Alvarez baya jin daɗi game da tsarin gudanarwa da horarwar Diego Simeone a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. An ce ɗan wasan baya jin daɗin wasa a ƙarƙashin umarnin Diego Simeone. A cewar jaridar ESPN Argentina, Alvarez da wakilinsa yanzu suna ganin ɗan wasan ba zai iya ci gaba da zama a kulab ɗin na Atletico Madrid ba, bayan da ɗan wasa Alvarez ya roƙi shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da su yi wa Allah su bar shi ya tafi daga ƙungiyar. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Arsenal, kuma zai warware matsalar da ke cikin tattaunawar sabunta kwantiraginsa. Tare da kwantiraginsa na yanzu zai ƙare a shekarar 2027. Mikel Arteta ya ce, "Ku magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ba na son ku damu kanku da komai, domin ina son in ci gaba da kasancewa a nan. Ina matuƙar farin ciki a nan, ina matuƙar godiya da yin aiki tare da mutanen da ke aiki da ƙungiyar a matsayin shugabanni. Kuma idan muka samu damar ci gaba da tattaunawa, za mu warware komai, domin ina son na ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal," in ji Arteta. Ya ƙara da cewa, "Nufi na tabbas a bayyane yake, shine na kasance a nan, kuma ina matuƙar farin ciki a nan. Ina jin daɗi daga shugabannin ƙungiyar. Wannan yasa kowa a ƙungiyar yake yin abubuwa ta hanyar da ya dace," ya bayyana wa jaridar The Athletic. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tunanin ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Jules Kounde a wannan kasuwar ta kakar wasa ta bana. Bayern Munich na sa ido sosai akan ɗan wasan bayan na Faransa yayin da take tantance zaɓin tsaron bayanta. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta hana Kounde tafiya ba, musamman idan tayin da ya dace ya zo musu.